Ɗan zuru, ɗan zuru, komai nama.
Rabiyallahu anni.
Ɗan zuru, komai nama.
Rabiyallahu anni.
Wai na ce ba?
Na'am.
Na ji labarin an ce komai a gurin ku nama ne.
Ai nan da kake gani, kaga wannan takalmin?
Eh.
Da yanzu za ta ɗan tsufa, madadin a yadda ita ta samu jan kanwa, wallahi laushi za ta yi. Tsaf! Allah, yadda ka san ganda haka za a gada maka ita.
Wai na ce ba?
Na'am.
Wannan takalmi ba rai gare shi ba.
Ba rai gare shi ba.
Yanzu a cikin masu rai dabbobi masu yawo cikin dabbobin gida, wanne nama ne za ku ci, wanne nama ne za ka ci wanda zai baka annashawa?
Malam Ayuba, in dai nama ne kan da zaka ci ka kwanta, ka samu naman alade. Allah, kaga yanzu da Allah zai taimake ka, ka je mayanka inda ake yanka alade. Ka je, Malam Ayuba, ga aladen nan an yanka shi an feɗe. Ye? Malam Ayuba, a ɗan sa uka, a ɗan tsikara, a baka.
A'a, ba a bani. A dai baka.
To shikenan. Ina kai ka je. Malam Ayuba, an yanka ma aladen nan, ka je ga magashi can. Ka ci wutan nan yayi jawar. Ɗan tsikaran naman nan da aka baka, ka ɗaura saman rushin da. Ka ɗan samu guri ka ɗan zauna, ka natsu, ka yi shiru. Ka tusa kunnen ka zuwa sauraron wannan garwashin. Za ka je na tis, tas, tis, tas. To da Allah zai taimaka ka samu kofi a wannan lokacin, ka je ka tsira da wannan man da yake ɗiga, Malam Ayuba.
Na ji dai.
Gari iwaye, ka ɗauko tankin biredin ka, malam, ka sa ka dangwala kana afawa kan ɗarin ka daina shan shayi. Ka daina sana'ar shayi gaba ɗaya.